Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad kake nan ku fata alkhairi. Ai uwa, wani application na kawo mana wanda ban taba ganin application mai ƙwaƙwalwa ko in ce mai kai irin sa ba, saboda abin da ya danganci AI ne ko in ce artificial intelligence. Application ne zai baka dama dukkan waɗansu tambayoyi da yake buƙata za ka yi masa, sannan zai baka amsa. Ko da can baka assignment a makaranta kuma kana so ka san wani solving na maths ko kuma wata kalma da kake buƙata kuma wani ƙarin bayani. Dukkan wani abu da yake buƙata, ko da a ce programming ne, za ka iya cewa shi wannan application ya rubuta ma wani coding da yake buƙata. Da kuma idan kana buƙatar misali ka tura mutum sako ko abokinka ko kuma wata budurwa, za ka iya cewa ya rubuta ma message da turanci, za ka iya faɗa masa asalin abin da yake so ka tura shi. Wannan application ɗin zai iya creating duk wani abu da yake buƙata. Lokacin da ka tura masa, sannan zai haɗa ma ya baka dama kai copy ɗinsa sannan ka tura. Bayan nan akwai hanyar da idan misali kana buƙata ya ƙirƙira ma waƙa da turanci, shi ma ne za ka iya faɗa masa sunan abin da yake buƙata ya waƙe, sannan shi wannan application zai waƙe wannan kalmar, zai waƙe wannan kalmar da yake buƙata da dukkan waɗansu abubuwa da ka san za ka iya magana da mutum. Sannan ina ba da shawara kada mutum ya amfani da wannan application nan ɓangaren makaranta. Misali da aka shiga aji ka tambayi wata kalma ko kuma wani abu haka, aka iya tura wannan application ɗin, sannan zai faɗa ma ya kuma mai bayani akan wannan abu. Don Allah kada mu yi amfani da shi, mu yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Sannan ka mana wannan application ɗin saboda zai amfane mu sosai da sosai. Akwai abubuwa da yawa wanda sai mun shiga cikin application ɗin ma za ku gansa saboda yana matuƙar amfani. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar da data mai sauƙi. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka bar like, sannan ka tura abokananka da kan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wannan application ɗin dukkanin masu waya iPhone da Android, zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment idan a YouTube kake kallon bidiyon, da kuma Facebook ne ka duba sama da kuma cikin comment idan ka buɗe za ga link ɗin. Ganin link ɗin sai ka taɓa, kana taɓa link ɗin shine zai baka dama ka download na application ɗin duka masu amfani da waya iPhone da kuma Android ɗin baki ɗaya. So bayan ka yi download na application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka.
Hello, how can I assist you?
Bayan na zama muku bayani ne a wayar iPhone, amma dukkanin masu wayar iPhone ɗin da Android ɗin dukkan su za su yi amfani da irin application ɗin baki ɗaya. Sai dai idan ba application ɗin ko kuma link na ajiye ba, ba lallai ka ɗauko irin wanda na ajiye muku ba, zaka iya ɗauko wani kalar daban. Ya kamata a ce ka bi link ɗin sannan ka ɗauko irin application da zan muku bayani. Bayan misali ya kawo ma talla ka kowace kalar waya ɗin iPhone ɗin ko Android ɗin, ka lura a gefe ko a sama ko a ƙasa ko a gefe haka za ga wata alamar cancel, saboda nan talla yake ma za ka iya siya. To mu za mu yi amfani da shi free, za mu yi amfani da shi free. To kawai sai ka taɓa alamar cancel ɗin. Kana taɓa alamar cancel kawai zai buɗe ma nan. Yana buɗe ma nan kawai zai baka dama ne ka fara yin tambaya. To a nan zan fara yi masa tambaya, sannan kuma zan nuna muku dukkan waɗansu hanyoyi da zai iya rubuta ma wata kalma ko wata waƙa ko wani programming kuma wani email da yake so ka tura budurwarka ko kuma ƙananka ko abokinka baki ɗaya. To a nan misali kamar da kuke gani a nan za ka rubuto ma kalmar ta yaya zai taimake ka. Anan za ka iya taɓa, za ka ask me anything ɗin nan, sai ka taɓa haka. To sai ka rubuta abin da yake so ya baka amsa a kai. Misali zan iya cewa tell me more about world, duniya kenan ko. Bayan ka rubuta kawai sai ka tura masa haka. Kana tura masa za ga lokaci ɗaya za ga yana rubuta ma wannan abin da kake buƙata. Sai ka ɗan jira haka, sai ka jira saboda yana rubuta ma ne, za ga yana searching.
The world is currently facing various challenges and changes.
Kamar da kuke gani za ga yana rubuta shi na kan salis makaranta man da yake yi. Za ku ga dai yana rubuta mu akan abin tambayar da na yi masa. Ko da can baka assignment a makaranta ko kuma kana buƙatar ka san wani abu haka, kana rubuta masa zai baka amsa, zai rubuto ma ko menene, ko me ka rubuta masa zai baka amsa. Kamar da kuke gani za ku ga ya gama rubuta mun. To dan kana so ya karanta ma, to normal nan bayan ya rubuta ma, misalin kana so ka kwafa ka ɗora shi ko ka tura wani a WhatsApp ko kuma a wani waje, za ga wata alama kwafi sai ka taɓa, shine ka kwafi wannan rubutu. To dukkan wani abu da yake buƙata za ka rubuta masa, sannan za ka tura masa, sannan zai baka amsa. To nan kana so ya rubuta ma waɗansu abubuwa da na lissafa a farkon bidiyon, a can sama ɓangaren hannun hagunka za ga wata alama back ko in ce baya, sai ka taɓa wajen haka. Kana taɓawa za ga akwai abubuwa da yawa. Chat with AI ɗin nan, na biyu za ga Pocket AI keyboard, na uku kuma za ga waɗansu jeruka abubuwa da ya jero mana a nan. To a nan chat with AI ɗin nan shine muka fara shiga, ko in ce kana buɗe application zai fara nuno ma Pocket AI keyboard ɗin nan shine zaka iya saita da zarar ka taɓa zaka saita shi zai maƙale a jikin keyboard ɗinka. Ko da ce kana chatting da mutum, kana so shi wani AI ɗin ya baka amsa idan kuna chatting da wancan, kana so misali yayi ma.
Tambaya, to zaka iya ta hanyar zaka iya wa AI din tambaya ya baka wannan amsa, sannan ka tura mutum ba tare ka shigo application din sannan ka kwafi wannan tambayar da yake buƙata ba kuma ka rubuta wannan tambaya. Kada bidiyon ya tsayi, kawai za mu tsallake wannan. Za ga "Write me a song". Idan ka shiga nan, zaka faɗa masa wace waƙa kake buƙata ya rubuta ma. Normal zaka iya rubuta masa, shi kuma zai rubuta ma wannan waƙa. Nan za ga "Solve me a question" din, abin da ya danganci equation maths kenan. Kana rubuta masa tambayoyi ɓangaren maths equation din, shine zai baka wannan amsa. Za ga "Write me an email" din. Email shine sako. Zaka iya tura abokinka kuma budurwarka wani sako wanda ake buƙata. Ka shiga, bayan ka shiga ka rubuta masa akan me kake so ya rubuta ma wannan saƙon, to shi zai rubuta ma. Bayan ya rubuta ma, ka iya tura abokin naka ko kuma budurwar taka. Ka "Tell me a joke", misali kana son abin dariya, ka iya rubuta akan me kake so ya baka labarin abin dariya. Zaka iya rubuta masa, shi kuma zai baka wannan ko kuma zai rubuto ma labari akan abin da ya danganci abin da. Bayan za ka science question da ya danganci science, sannan za ka "Get me an essay", abin da ya danganci English kenan ko kuma labari. Wannan ka iya rubuta masa akan me kake buƙata, shi kuma zai ma full bayani zai baka. Ko da a ce misali baka assignment, za ka yi amfani da wannan hanyar. Write me a poem. Poem shine kamar waƙa din, amma akwai bambanci tsakanin song da poem din. Amma normally kawai kamar waƙa. Shi ma in kana buƙata zaka iya cewa ya rubuta, ka iya zuwa ka rubuta masa asalin akan me kake so ya ma, shi kuma zai ma. Sannan za ga "Give me a recipe" ɗin nan da kuma summarize text da kuma "Write me a code". Danganci programming shine "Write me a code" ɗin wannan zaka taba. Nan dukkan wani abu da yake buƙata zaka zaba abin da kake so ya baka amsa. Yanzu misali za mu shiga cikin "Write me a code" ɗin nan. Misali zan muku, saboda idan na ce muku bayanin duk bidiyon zai tsayi sosai. "Write me a code" ɗin nan sai ka taba. Bayan ka taba, zaka rubuta masa abin da yake buƙata. Misali zaka iya cewa "Say hello in JS", ba a rubuta ma hello a JavaScript JS ɗin nan, kawai sai ka sending haka. Kana sending, kana tura masa, sai ka jira, zaka yana rubuta ma wannan amsar. To dukkan waɗannan kira da na lissafa muku, dukkan waɗansu hanyoyi da na lissafa muku, zaka iya shiga. Bayan nan zaka rubuta masa abin da yake buƙata, shi kuma zai baka amsa akan wannan abu. Wanda kuke gani, zaga abin da na tambaye shi a nan, zaga "Sure, here is a simple code to say hello in JavaScript." Zaga ya nuna ma programming. To dukkan wani programming da yake buƙata ko coding, zaka rubuta masa "say hello" ko kuma "say something in JS" ko kuma in wani programming din, kana rubuta masa, kuma wannan application din zai kirkira ma wannan question din, sannan ya baka amsa akan tambayar da kai masa akan programming. Haka abin da ya danganci science question din da kuma "Write me an essay" din da kuma "Give me a recipe" din da kuma summarize text da "Tell me a joke", dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa muku normal zaka iya shiga. Yanzu misali "Write me a song" ɗin nan, kana taba shi ba za ga ka rubuta love ko kuma ka iya cewa sad, misali bacin rai. Kana rubuta zai ma bayani ko kuma zai ma waƙa akan bacin rai ko kuma akan soyayya ko akan farin ciki ko kuma akan wani abu haka. Haka zalika abin da ya danganci "Solve me an a question" ɗin nan, shi ma nan zaka iya taba. Kana taba zaka rubuta masa question, abin da ya danganci a question, abin da ya danganci maths kenan. Maths akwai a cikin maths ma akwai a question. Kana rubuta masa zai baka amsa. "Write me an email" ɗin nan, shi ma nan kana taba zaka rubuta, kana rubuta masa shi ma zai rubuta ma wannan email ɗin nan. Abin da ya danganci abin dariya, shi ma nan zaka rubuta masa. Yanzu na nuna muku na "Write me a code" ɗin nan. Yanzu bari mu kwatanta muku, bari in nuna muku abin da ya danganci "Write me a song" din. Kawai za mu rubuta love ko kuma sad. Bari mu rubuta love ɗin nan, bayan sai ka sending din sa haka. Kana sending sai ka jira, za ka ya rubuta ma wannan waƙa abin da ya danganci love. Dan kuma sad ka rubuta shi ma nan, ko kuma happy, wata kalma da yake buƙata ya waƙe, kawai zai rubuta ma wannan waƙa. Ko za ka amfani da shi ba tare da talla ba, sannan ko ba tare da ya ci. Kamar da kuke gani, gashi ne yana rubuta mun bayani akan soyayya. Ni ba masoyi ba. Ga yana ta rubuta mun waƙa akan soyayya. Kazalika idan happy ne kuma wata kalma da yake buƙata ya waƙe ma, shi ma nan zai iya rubuta. Shi ma nan ko da a ce assignment ne kuma kana buƙata ka san ka haɗa waƙa akan wani abu, shi ma wannan application zai taimaka. Mu fita saboda kada bidiyon ya tsayi. Waɗannan hanyoyi ne da za su baka dama kai amfani da wannan application mai suna AI da matuƙar amfani, sannan yana da matuƙar abin burgewa, ya kamata a ce mun mallaki. Nan sabuwa da yake so ya rubuta ma da turanci kuma ka sanar su, zaka amfani da wannan application mai matuƙar tsada. Ya kamata a ce ku aje wannan application a wayoyinku na Android da iPhone ɗin baki dukkanin su. Idan ku shiga cikin link ɗin, za ku ga na ce ga link ɗin application ɗin iPhone sannan kuma da na Android ɗin. Idan ka shiga Play Store ko App Store, ga application ɗin kala daban-daban. Amma waɗannan wanda na waro muku su cancanta ka amfani da su. Da haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.